An fara ce mana cewa wai matan da ake saida ma yara tana unguwan Bannawa. A Bannawa za a je. Gab da lokacin da 'yan state CID za su tafi Bannawa binciken wurin, sai ya zamanto zanga-zanga ya tashi. Da zanga-zanga ya tashi, sai shi commissioner of police sai ya ce a dakatar da abin. Saboda kamar yanzu an kai musu information, za su iya tashi su bar wurin.
Wannan mata da kuke gani, masu bibiyan mu, sunanta Salamatu Bello Muhammad, mazauniya unguwar Rimi ce. Bayani ta fara yi, tana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauke ma yara a unguwar Rimi. To ta ce daga dawowa makaranta yaro ba a gan shi ba, an ɗauke shi. Yanzu kuma suna ta bibiya a dawo musu da yaran su. An ce ma an kama waɗanda ake zargin wasu daga cikin su, kamar yadda ta faɗa, inda ta ce ana kai yaran Barnawa. To mun zanta da ita, ta muna cikakken bayani.
Ni ma an ɗauke min nawa yaron. Kuma a lokacin da aka ɗauke shi, gab da ya dawo Islamiyya da ƙarfe 6 na yamma, yana ƙofar gida aka zo aka ɗauke shi. To mun yi kuka iya kuka, duk kamar yadda shi Umar ya faɗa. Ba inda ba mu shiga muna ta ƙoƙari akan wannan abin da za mu ga an ɗaukan an karɓar mana 'yancinmu ba. Amma sai iya turzura mu ake ta yi, ana ce mana mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. To haƙurin nan ya fara kai mu bango. Gaskiya mu muna son mu kai kuka gidan gwamna, mun san mai ƙoƙari ne shi. Yana ƙoƙari iya ƙoƙari da karɓo mu kowa hakkin shi da inda yake su ƙoƙari. Amma yanzu za mu ƙara kai kukan mu gare shi. Ana ta sakan wa'annan mutanen, ana ba da belinsu, ana ba da belinsu, an ce wai tun da ba su da hurumi da cewa ƙaramin kotu ne, ba a kai su high court ba. To mu muna son mu za mu iya ɗaukan hukunci akan mutane. Mu lokacin da muka fito zanga-zangan farko, ba din Chief of Justice ba, wallahi wallahi da su Shehu sai sun faɗa mana inda 'ya'yanmu suke. Amma mun yi ƙoƙari, mun ji biyayyan irin manyanmu, muka ɗauki hukunci akan cewa manyanmu sun ce mu yi haƙuri, mun yi haƙurin. To haƙurin gashi yanzu yana ta kai mu shekara kusan nawa muna bibiyan wannan abin. Don Allah, ba mu san abin da 'ya'yanmu ke ci ba, ba mu san irin ruwan wankan da suke wanka da shi ba, ba mu san irin rayuwar da suke ɗauka ba. Mu mun dai su taimake mu, su tirzata mana su Shehu, su faɗa mana wace mata ce suke ba 'ya'ya.
To shi Shehu menene?
Shi Shehu shine ainihin wanda yake ɗaukan yaran yana siyarwa. Shi ne wanda in an saci yara ake bashi ya saida, yake kai ma wata, ita wannan watan ne da ba sa son su faɗi wace ce ita, har suna faɗin su da suke cikin prison cewa suna da ƙoƙari, wai su duk mu yi mu gama, mu gama yawon mu, mu gama komai, su shekaru za su yi a wurin su fito.
Wani zai iya cewa ake ka samu wannan labarin?
Wanda yanda ne na samu labarin nan, ni ma ina bibiyan ba inda ban zuwa. Ni ma ina zuwa har cikin prison ɗin. Kuma Shehu kamar ɗan uwa yake a wurina. Saboda mama kan yayar shi ita take auren kakana. Ka gane ko? To ba yanda ba za mu yi ba. Mun yi haƙuri iya haƙuri, amma muna nan muna sa Allah gaba. Kuma da yanda Allah ya ba mu sa'an muka kamo su suka zo hannu, har ake cewa wani sun Inna Mairo, su wacece Rabi, duk suna ciki, su ma aka kamo su. To duk sauran da suke ciki muna son dan Allah dan Annabi gwamna ya taimake mu, ya taimake mu, ya ba da wannan takarda da za a kai su high court, da za a yanke musu hukunci, da za mu san matsayinmu. Mu muna son mu san matsayin in ainihin inda muka zauna.
Amma lokacin da aka kama su, akwai labarin da aka baku ko an san kishi-kishin da 'ya'yanku suke?
An fara ce mana cewa wai matan da ake saida ma yara tana unguwan Bannawa. A Bannawa za a je. Gab da lokacin da 'yan state CID za su tafi Bannawa binciken wurin, sai ya zamanto zanga-zanga ya tashi. Da zanga-zanga ya tashi, sai shi commissioner of police sai ya ce a dakatar da abin. Saboda kamar yanzu an kai musu information, za su iya tashi su bar wurin. To abin da muka sani kenan.
Yanzu menene kiran ku?
Mu kiran mu muna son su ɗauka su bi mana hakkinmu. Su bi mana hakkinmu. Kuma sakin wa'annan mutanen da suke yi, ita Angela da aka saka, aka ce tana da ƙarfi, daga Abuja aka zo aka yi belinta aka sake ta, muna son ta dawo, don ita ce aka samu yarinya ma a hannunta. Ita ce wanda aka fara kamawa da yarinya a hannunta, aka san cewa su ne masu satan yara.
To makasudin da yin wannan bidiyon, kullum abin da muke roƙo ga al'umma, musamman ma akan hukumomin da abin da ya shafa, idan an ji irin waɗannan labaru ko kuma irin waɗannan ƙorafai, to hukumomin da abin ya shafa su yi ƙoƙari su shiga domin su ga sun biya ma waɗanda suke mulka abin da suke so. To muna godiya. Har yanzu dai muna kira ga al'umma masu so a musu talla ko MC ko DJ da duk abin da ya shafi media, muna yi, sai mun ji daga gare ku.